Anene ce, ga tanan ga ku. A cikin garin Jan Albasa akwai wani sarki mai suna Sarki Ƙorama. Sarki Ƙorama yana da 'ya'ya mata guda uku wanda yake matuƙar ji da su. Waɗannan 'yan matan kuwa kyawawa ne, son kowa ƙin wanda ya rasa. Duk faɗin garin babu mai kyansu. Sabida haka ne Sarki Ƙorama ya sha alwashin cewa babu wanda zai bawa auren waɗannan 'yan mata sai waɗanda suka ci jarabawan da zai yi musu. Wato kenan kafin a zo ga aurensu zai tara mazajen garin ya yi musu jarabawa. Waɗanda suka ci jarabawan su ne za su auri waɗannan yara nasa. Wata rana Sarki Ƙorama ya kirawo su duka su ukun. Bayan sun hallara a gabansa ya ce musu, kamar yadda kuka sani kun kai manzalin aure. Sabida haka lokaci ya yi da zan aurar da ku. Amma sabida kyawunku ba na son na aurar da ku ga kowane namiji, sai wanda ya cinye jarabawar da zan yi masa. Gashi lokaci sai ƙurewa yake, gashi har yanzu ban san wace iriyar jarabawa zan yi ba. Bayan sarki ya faɗa haka sai ya ɗan yi jim. Sai babbar cikinsu ta ce, ranka ya daɗe, ni kuwa ina da shawara. Ka san duk faɗin garin nan, idan ban da kai da mahaifiyarmu, babu wanda ya san sunayenmu. Ni ina ganin cewa ka sa a yi shela cewa duk mazajen da suka san sunayenmu su ne za su aure mu. Ko ya kuka gani ƙannena? Ƙannen nata suka ce, iko yaya, kin yi gaskiya, babu wanda ya san sunayenmu sai mahaifinmu da mahaifiyarmu. To duk mazajen da suka yi ƙoƙari suka iya nemo sunayenmu, to fa su za mu aura. Da sarki ya ji haka sai ya ji daɗi, ya ce kai waɗannan yaran nawa ni kuka gado, ba dai hikima ba. Kun ga kuwa duk mazajen da za su yi ƙoƙari su san sunayenku, to zai tabbata cewa ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba. Sabida haka wannan shawara ta yi, don haka ku tafi abinku ku bar komai a hannuna. To waɗannan 'yan matan kuwa kullum da safe sai sun fita daga gidansu sun tafi can wani rafi da ke cikin dajin garin domin su je su yi wanka. Ina iya cewa wannan shine abin da suka fi ƙauna a rayuwarsu, wato su je wanka a rafi. Bayan nan kuma suna son shan mangwaro. A duk lokacin da suka je wannan wanka, to dama akwai wata bishiyar mangwaro a cikin dajin. Sai sun tsaya a ƙarƙashin wannan bishiyar sun kwashe mangwarorin da suka faffaɗo ƙasa. To kamar kullum yau ma ga su nan a hanya za su tafi rafi domin su je su yi wanka. Wannan rafin kuwa babu wanda aka yadda ya je ya yi wanka a cikinsa sai 'ya'yan sarki su kaɗai ne suke iya zuwa. Suna tafiya suna cewa, kuma yi maza mu je mu yi sauri mu yi wanka mu dawo. Don mu yi maza maza mu je mu kwaso mangwaro. Allah Allah muke yi mu je mu sha mangwaro. Suna ta hira a tsakaninsu har suka ƙarasa rafi. Suka yi wanka, suka yi wasa, suka daɗe a cikin rafin har sanda ransu yake so. Da suka fito daga cikin rafi kamar yadda suka saba, sai suka je ƙarƙashin wannan bishiyar. Suka je kuwa suka tarar mangwarorin sun zubo da yawa masu kyau waɗanda suka nuna. Suka yi ta kwasa, kowa ya ɗibi iya yanda yake so. Ɗaya ta ce, la kun gani na samu manya-manya guda uku. Ɗayan ta ce, ni kuma na samu manya-manya guda biyar ga su nan har jaja-jaja sun fara yi. Ɗaya kuma ta ce, ni kuma yau ba na sha'awar sha da yawa ma, guda biyu kaɗai na ɗauka amma fa duk masu kyau ne. Binta siga. Babbar yayarsu ta ce, to shikenan tunda kowa ya ɗebi yanda yake so, sai ku zo mu yi maza mu tafi gida kafin maraice. Suka kama hanya suna cikin farin ciki har suka ƙarasa gida. To fa washe garin ranar, sarki ya sa aka yi gangami a cikin gari cewa yana gayyatar dukkanin mazajen cikin wannan gari su hallara a fadarsa gobe da safe domin akwai wata magana mai mahimmanci da yake son ya yi. A lokacin da ake wannan gangami kuwa Gizo yana gefe yana ji. Ko da aka gama ya ce a ransa, ai ni ma namiji ne, ai kuwa ba za a yi banda ni ba. Na sani ko kayan abinci zai raba ko kuma kuɗaɗe zai raba, ko ma dai menene ni dai ba za a yi babu ni ba. Sabida haka Gizo shi ma ya koma gida. Yana Allah Allah lokaci ya yi domin shi ma ya halarci fada. Washe gari kuwa da sassafe mazaje suka fara hallara a fada. Daga masu hannu da shuni har da talakawan gari, kowa da kowa ya hallara babu wanda aka bari. Kai har ma da Gizo shi ma ba a bar shi a baya ba, domin gashi can yayi kane-kane a gefe shi ma yana zaune. Da sarki ya hallara kowa ya yi gaisuwa, sarki ya ce an gaishe ku jama'an gari. Sarki ya ce dalilin tara ku da na yi a fadar nan tawa shine kamar yadda kuka sani ina da yara mata guda uku kyawawa Son kowa ƙin wanda ya rasa. Waɗannan yaran nawa kuwa sun kai munzalin aure, kuma ba kowa nake son ya aure su ba sai wanda ya isa. Don haka ne na shirya wata gasa. Sai waɗanda kuwa suka cinye wannan gasa su za su samu auren waɗannan 'ya'ya nawa masu albarka. Kamar yadda kuka sani, duk girman garin nan babu wanda ya san sunayen waɗannan yaran nawa. Daga ni sai mahaifiyarsu, kai, hatta fadawa da suka fi kowa kusanci da ni, ba su san sunayen waɗannan yaran nawa ba. Sabida haka, mazaje uku da suka yi namijin ƙoƙari wajen gano sunayen waɗannan yara nawa su zan ba wa aurensu. Zan ba da kwana 3 kacal domin kowanne ya je ya yi iya ƙoƙarinsa wajen gano sunayensu. Bayan sarki ya faɗi haka sai ya tashi ya shiga gida, kowa ya watse. To fa bayan nan ne fa dukkanin mazajen gari kowa ya bazama, da masu kuɗi da talakawa, kowa ya bazama, aiki guda suke neman sunayen waɗannan yaran. Babu dare babu rana, wasu ko abincin kirki ba sa iya zama su ci a gida. Kullum da sassafe za ka ga maza an bazamo. Shi kuma Gizo bai ko takura wa kansa ba, ya je yana ta baccinsa yana cin abincinsa yadda ya kamata. Dai baya taɓa yarda ya yi nisa da gidan sarki. Inda a haka ne ya hango waɗannan 'yan mata guda uku sun fito da sassafe kamar yadda suka saba za su tafi rafi domin yin wanka. Suna tafiya a cikin daji, shi kuma yana bin su a hankali a hankali. Suna tafiya kwa 'yan matan suna ta hira. Kuma zo mu yi sauri mu je mu yi wanka, sannan mu dawo gurin mangwaron nan mu kwashi iya wanda za mu kwasa. Sai babbar ta ce wa ragowan, ku, ya kuka gani? Shin kuna ganin ku za a samu waɗanda za su san sunayenmu a cikin mazajen garin nan? Ta tsakiyar ta ce, yaya, me zai hana ku su sani? Ai ni babban burina a ce wanda ya fi kowa kuɗi a garin nan shi ne zai san sunana. Domin yadda na saba da jin daɗin nan, bai kamata a ce kamar ni a ɗauke ni a kai ni gidan talaka ba. Autarsu ta ce, ni ma dai burina haka. Ba ni da wani burin da ya wuce a samu wani mashahurin mai kuɗi a garin nan ya san sunana domin a bashi aurena. Babbar yayar tasa ta ce, ni ma dai haka, ai jinin sarauta sai jinin sarauta, ni kuma burina a ce a cikin 'ya'yan masu sarautar garin nan a samu wanda ya san sunana, domin a ce kamar ni a ɗauke ni kuma a kai ni gidan talaka, ai abu bai yi ba. Suna ta tafiya suna hira, shi kuma Gizo yana jin su yana ta dariya a cikinsa. Shi kuwa Gizo yana ta bin su har suka ƙarasa rafi, suka wanke hannayensu da ƙafafuwansu. Yau ba su ko tsaya yin wankan ba, sauri suke, Allah Allah suke su ƙarasa bakin bishiyar mangwaron nan domin su ɗibi wanda za su sha. Sabida haka iya hannayensu kaɗai suka wanke da ƙafafunsu, sai suka nufi bakin bishiyar mangwaro. Duk inda suka yi, Gizo na bin su. Da dai ya gansu a bakin wannan bishiya sai ce i, auho, nan kuke yada zango, to shikenan, Allah ya kai mu gobe. Gizo ya juya ya tafi gida ya bar su a nan gurin. Sai dai da ƙyar ya samu ya yi bacci, domin washe gari da asusuba kafin yaran sarki masa tashi daga bacci, Gizo ya samu wani jaka ya tafi da gudu, ya shiga cikin wannan daji har bakin wannan bishiya. Ya je ya samu mangwarorin da suka faffaɗo waɗanda suka nuna masu kyau, ya kwashe su kaf ya zuba su a cikin wannan jaka. Sai ya bar waɗanda ba su da kyau waɗanda suka riɓe. Bayan nan sai ya ɗane wannan bishiya ya je ya samu can saman bishiya ya zauna inda ba wanda zai iya hango shi, domin ya jira isowar 'ya'yan sarki. Ca ike yau ɗin nan zan san sunayenku, ba masu kuɗi kuke so ba, idan kun san wata ba ku san wata ba. Babu wanda zai aure ku sai ni nan ne Gizo. Su kuwa 'ya'yan sarki kamar yadda suka saba, suka fito daga gida suka nufi rafi, suka je suka yi wanka suka daɗe a cikin rafi suna wanka. Bayan sun gama ne suka tafi bakin wannan bishiyar mangwaro kamar yadda suka saba domin su je su kwashi mangwaron da za su sha. Sai dai kash, wannan karan kamar yadda suka saba ganin mangwarori masu kyau, masu zaƙi tula-tula, abin ba haka ba ne, yau waɗanda suka gani ruɓaɓɓu ne marasa kyau, gaba ɗaya ransu ya ɓaci. Ca suke to, yau kuma me za mu gani? Yau bishiyar bata zubo mana da mangwarori masu kyau ba ne sai waɗannan ruɓaɓɓun? Autarsu ta ce ni ma dai abin ya bani mamaki. Tun da muke zuwa gurin nan ba mu taɓa zuwa mun tarar da ruɓaɓɓun mangwarori ba kamar yau. Suna cikin zulumi, kawai sai Gizo ya jefo wani mangwaro babba mai kyau. Autarsu ce ta fara gani. A cikin farin ciki ta kira ragowan ta ce la, Rauda, Hidaya, Kun ga na samu wani babba mai kyau yanzun nan ya faɗo daga sama. Gizo na jin haka ya ce, yawwa, na samu sunan biyu, Rauda da Hidaya. Mu je zuwa. Sabida haka sai ya kuma ɗauko wani ƙato mai kyau nunanne ya kuma jefawa ƙasa. Wannan karan ta tsakiyar ce ta gani, ita ma ta je da gudu ta ɗauka ta ce, la, Rauda, Hasina, kun gani ma na samu guda ɗaya mai kyau yanzun nan ya faɗo daga sama. Gizo ya ce, yawwa, na samu sunayenku da Rauda da Hidaya da Hasina. Ya ce, to, kar na zama marowaci, bari in jefa wa ɗayar ma ita ma ta samu, wato babbar yayarku. Shikenan sai mu haɗu a fada inda zan je neman aurenku. Sabida haka Gizo ya sake ɗaukan guda ɗaya babba nunanne ya jefo ƙasa. Wannan karan babbar ce ta gano, sabida haka ta yi sauri ta ɗauka ta ce, la, Hasina, Hidaya, kun gani ma na samu. Gaba ɗaya su ukun suka rungume junansu suna farin ciki, inda suka kama hanya suka nufi gida. Shi kuma Gizo buƙatarsa ta biya, ya sauko ƙasa a hankali ya ɗebi ragowar mangwarorin ya kwa tafi gida yana ta jin daɗi. Washe gari kuwa, wato ranar gasa kenan, ranar da sarki ya ce a dawo domin a zo a gaya masa sunayen 'ya'yan nasa ya zaɓi waɗanda za a ba wa aurensu. Tun da sassafe mazaje aka hallara daga ko'ina daga faɗin garin, aka zazzauna ana jiran isowar sarki. Su ma 'yan matan su uku an yi musu kwalliya na kece raini, suna zaune daga gefe suna jiran isowar mahaifin nasu. Shi ma Gizo ba a bar shi a baya ba. Bayan sarki ya ƙaraso, kowa ya gaida sarki. Sarki ya ce, an gaishe ku mutanen gari. Kamar yadda kuka sani, yau ce ranar gasa. Wataƙila a yau zan aurar da 'ya'yana mata guda uku. Wato kenan idan aka samu waɗanda suka yi sa'ar sanin sunayensu. Idan ba haka ba kuwa, to sai dai a tara a gaba. Sabida haka duk waɗanda suka san sun yi ƙoƙari wajen nemo waɗannan sunaye sai su ringa tashi ɗaya bayan ɗaya suna gaya mun. Sai bayan kowa ya gama faɗi, sannan zan sanar da waɗanda suka ci gasan. Sabida haka bismillah. Alhaji Idi ne ya fara miƙewa. Ya gaida sarki ya ce, sunana Alhaji Idi. Gonar masarata ita ce tafi kowace gona girma a faɗin garin nan. Amma kar na tsaya ɓata lokaci, ni ma na yi namijin ƙoƙari wajen gano sunayen waɗannan 'yan mata masu albarka. Babbar sunanta Laraba, ta tsakiya sunanta Talatu, ita kuma auta sunanta Jummai. Sarki ya ce da kyau, to na gaba. Sai aka samu wani ya tashi, wato Malam Iliya. Malam Iliya ya miƙe ya gaida sarki ya ce, sunana dai Malam Iliya. Kuma duk faɗin garin nan babu wanda ya kai ni yawan shanu, amma ba da ɓata lokaci ba, yanzun nan zan faɗi sunayen 'yan matan nan masu albarka. Babbar sunanta Hansai, ta tsakiya sunanta Indo, ita kuma auta sunanta Kulu. Sarki ya ce to madalla. Sarki ya ce na gaba, inda aka samu wani shi ma ya miƙe ya gaida sarki ya ce, ni sunana Tanko, ni kuma sana'ar wanki da guga nake. Ni ma na yi namijin ƙoƙari wajen gano sunayen waɗannan 'yan mata masu albarka. Babbar sunanta Abu, ta tsakiyar sunanta Fanteka, ita kuma auta sunanta Mero. Sarki ya ce a to madalla. To fa haka dai sarki ya yi ta cewa na gaba, na gaba, na gaba, har duka waɗannan mazajen kowa ya tashi ya faɗi sunayen da yake tsammani su ne sunayen waɗannan 'ya'yan sarkin. An gama da kowa, amma ba a kira fa Gizo ba. Sabida haka sarki sai ya fara jawabi. Ya ce to na gode sosai da wannan namijin ƙoƙarin da kuka yi wurin gano sunayen 'ya'yana masu albarka. Sai dai kash, duk cikinku babu wanda ya canki sunayensu, domin duka waɗannan sunayen da kuke ta faɗi ba su ba ne sunayensu. Sarki na cikin jawabi, Gizo ya katse shi ya ce, ranka ya daɗe, gani fa, ni ba a kira ni ba, ko ni ba namiji ba ne? Sarki ya fashe da dariya. Ragowar mutanen gurin kowa ya fashe da dariya. To manya-manyan masu arziki ma mutane masu jini da jika sun kasa faɗin sunayensu sai wani Gizo, aka yi ta masa dariya, amma shi ko a jikinsa. Gizo ya ce, sarki ai ba daga nan take ba, ni ma kamar kowa nake, kowa na da hannaye, ni ma ina da hannaye, kowa na da ƙafafu, ni ma ga nawa ƙafafun, kowa da bakinsa na magana, ni ma ba gashi ina magana ba, to ai kwa bai kamata a tsallake ni ba. Ya kamata ni ma a bani dama in faɗi nawa. Sarki ya yi ta masa dariya ya ce to Gizo an baka. A zaton sarki, ta ya za a yi mutane ma sun kasa gano sunayen 'ya'yansa balle kuma wani Gizo? Sabida haka A cikin gatse ya ce, "To, kai ma bismillah." A nan ne fa Gizo aka shiga tsakiya aka ce, "To, da farko sunana Gizo, kuma duk faɗin garin nan babu wanda bai san ni ba. Domin da wuya ka shiga wani gida a garin nan baka ga Gizo ba. Kuma yanzun nan zan faɗa muku sunayen waɗannan yaran masu albarka. Ta farko sunanta Rauda, ta biyu sunanta Hassina, ta uku kuma sunanta Hidaya." Yana gama faɗin waɗannan sunaye kuwa baƙin ciki ya turnuƙe sarki da 'ya'yansa, inda yara suka fashe da kuka. Sarki kuma a cikin baƙin ciki ya yi sanarwar cewa lallai lallai Gizo ne ya canki waɗannan sunaye, kuma a bisa alkawarin da ya yi babu gudu babu ja da baya, sai dai ya aura wa Gizo waɗannan yaran nasa masu albarka. Mutanen gari kowa ya cika da mamaki, inda wasu suke murna suna cewa Allah ne ya kama sarki, iyayensa ne ya janyo masa, wasu kuma suke baƙin ciki domin ta ya za a yi a ce waɗannan zakwa-zakwan 'yan mata guda uku a ce Gizo shine mijinsu. Haka dai ana so ba a so aka ɗaura auren Gizo da 'yan mata. Rikuwa aka cika maƙil a ƙofar fada, ana ta kiɗi ana rawa ana ci ana sha. Dare yayi aka kai amare gidan mijinsu. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera a nan ce.